أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 26 ga watan ɗaya, watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Julai, wata na bakwai, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar na al'allama al'imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani. Wani sharhi ne na littafi na Muntakal Akhbar na Abul Barakat Abdulsalam Al-Majd ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam Al-Harrani ibn Taymiyya. Kamar da kuka sani, muna babi na biyar wanda ya ƙunshi abubuwan da malam ya kira babu abwabun fi sunanil fitra, a fi siwaki wa sunanil fitra, abin da ya shafi aswaki da sunnoni, wanda abin da shari'a ta tabbatar, sunna annabi ta tabbatar ga ɗabi'a, abubuwan da suka fita na jikin ɗan adam a ɗabi'a, gashin gemu, gashin hamutta, a abin nan akaifa ko ƙumba, aski da duk sauran abin da ya shafi irin wa'annan. To malam ya fara game da abin da ya shafi aswaki, wanda shine ambata a farko. A nan game da aswaki mun ji hadisi na farko na Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, inda ta gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aswaki tsarki ne ga baki kuma yana yardar da Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Mun je darussa da suke ƙarƙashin wannan abin nan, wannan hadisi. Haka hadisi na biyu daga Zaid ibn Khalid, mun je ruwayoyi mabambanta da suka zo na wannan hadisi na cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswak inda kulli salah, ga wata ruwaya inda kulli wudu'in, da wata ruwaya inda kulli salatin, inda kulli wudu'in ma'a salah, ko al'aks. To wannan ruwayoyin duka mun je a ta hanyoyi daban-daban da suka zo ta wannan hadisin. To har wa yau mun ji hadisin Miqdad ibn Shuraih, wanda shine yau za mu karanta, wanda shine hadisi na huɗu a wannan babi na aswaki. Ina ganin shine na huɗu ko hadisi na huɗu ta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن المقدام بن شريح عن أبيه قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. رواه الجماعة إلا البخاري والترمذي. الصحيح. Wannan hadisi wanda shine na huɗu kamar da muka ambata a wannan babi na aswaki. Mala ya ce daga Miqdam bin Shuraihin, shi kuma Miqdam bin Shuraihin daga baban shi Shuraih din kenan. Shi Shuraih yake cewa na tambayi Aisha, na ce masaidatina Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda, ni kan bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wai idan annabi ya shiga gida da me yake farawa, first thing first? Allahu akbar. Ku duba irin yadda sahabbai suke da ƙoƙarin kwaikwayo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, komai sai sun tambaya, saboda kana khuluquhul qur'an. Komai rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ka cokan shigar shi da fitar shi, sa kayan shi, fitar da kayan shi, cin abincin shi, shiga makewayen shi, ibadar shi, tafiyar shi, kwanciyar shi, dukkan shi ibada ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt. Don haka dai shi ne sahabbai da sun samu wani opportunity ba su wasa, za su tambayi wanda suka san ya fi su. Ba ko ga sayyidina Abdullahi Ibn Umar ba, wanda yana da tsananin kwaikwayo ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi fatuhu Makka, sahabbai aka shiga, annabi ya shiga da wasu abin nan Ka'aba. A wannan lokacin Abdullahi Ibn Umar, he wasn't opportune na a shiga da shi, saboda Ka'aba ba ta da girma. Mutum nawa annabi ya zo da su daga Madina? Kuma kunga ko ba komai Abdullahi Ibn Umar akwai iyayen shi. Aka shiga Ka'aba, cikin ƙwaryar Ka'aba, wanda ko yanzu sai wanda Allah ya ciyar zai samu shiga, ba kowa ba. Yanzu jama'a ba shiga cikin Ka'aba ba, kama kusanto ka sumbaci Hajarul Aswad ai ba abu ne mai sauƙi ba, to balle shiga Ka'aba. To ana shiga Ka'aba ana fitowa, sai Abdullahi Ibn Umar ya tambayi Bilal ibn Abi Rabah, mu'azzin mai wa annabi, ladanin annabi, ya ce ya Bilal, da annabi ya shiga da me ya fara, me yayi a Ka'aba? Sai ya ce yana shiga ya zo bayan amudai, wannan ginshiƙin guda biyu, ya yi raka'a biyu. Allahu akbar. Ku duba irin tsananin kwaɗayinsu gami da karantar manzo sallallahu alaihi wasallam. To shine nan Shuraih yake tambaya Ummul mu'minina Aisha, tuna wannan abu na gida ne ba na waje ba ne, in annabi ya shiga gida sallallahu alaihi wasallam da me yake farawa? To ina ansa take? Qalat, sai Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha qalat, tace abin farko, first thing first, shine biswak, aswaki. Mahallin shahid, aswaki. Kun ga wannan aswaki jama'a shi na da matukan muhimmanci. A can bayan mun ji hadisai da yawa inda suke magana akan muhimmancin aswaki. To yanzu gashi abin farko da yake farawa, saboda yana son ya huskanci jama'a, iyalin shi, cikin bakin shi na kamshi, cikin cikakken tsafta. Ina ma'aurata waɗanda ba su kula, wani ko wanka bai, sai matar shi ta yi ta yi. Jama'a kun san akwai matar da ta taɓa kawo ƙararta wajen wani malami akan mijinta baya wanka kwana da kwanaki, yana ɗoyi. Kun ga wannan akwai cutatarwa. Matarka tana da haƙƙi a kanka kamar da kai ma kake da haƙƙi a kanta. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf.
Hakkin da kuke da shi su ma suna da. Ku duba irin ƙoƙarin kulawar da Annabi yake yi da iyalin shi. Wasu ba su shiri, in kaga sun yi wanka suka shirya, ko 'ya'yan shi sun san fita ne za a yi, amma yayi wanka bai zuwa ko ina, to ba shi ba ne. To wannan hadisi hadisi ne gangariya ingantacce. Malaci aljama'a, wa'annan malamai wanda malai wa istilahi da aljama'a su ne Bukhari da Muslim da ashabu kutubi sitta, su suka rawaito wannan, da Imamu Ahmad. Amma cikinsu wanda kawai bai rawaito wannan hadisi ba shine Bukhari da Tirmidhi. Don haka in ka ce aljama'a, aka ce ashabu kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Ibn Majah, kun ji shida. To sai ka sa Ahmad, kun ji bakwai. Wa'annan su ne aljama'a. To ya ce dukkan sun rawaito sai mutum biyu, kaga mutum biyar kawai, Bukhari da At-Tirmidhi su ne kawai ba su rawaito wannan hadisi, amma duk sauran sun rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Kai kan akwai wasu ruwayoyi wanda ma malam bai kawo ba, wanda masu takhriji Subhi Saleh ya kawo, ya ce Abu Uwana ya fitar da wannan hadisi, Ibn Khuzaima ya fitar da shi a cikin littafin shi da aka fi sani da Sahih Ibn Khuzaima. Mun gane? Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin musannaf nashi, sanannen littafin na Al-Musannaf Ibn Abi Shayba. Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi a cikin Sunanul Kubra. Imam al-Baghawi ya fitar da wannan hadisi a cikin Sharh Sunna, wanda aka fi sani da Sharh Sunna lil Baghawi. To al-hadisi rawahu Ibn Hibban fi sahihi, kamar da muka ambata. Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin ingantaccen littafin shi Sahih Ibn Hibban. Wa fihi bayanu fadilati suwaki, a cikin wannan hadisi akwai bayanin falala aswaki fi jami'il awqati, ga dukkan lokuta. Kun ga hadisan da muka karanta previously suna magana akan cewa Annabi ya yi umarni da ya ce ba don kashi tsananta ma al'umma ce ba, da ya umarce su da yin aswaki a kowace aralla, wata ruwaya a kowace sallah. To ashe ba kowace ma sallah ba ce. Wannan hadisin na Aisha ya nuna kowane lokaci. Ina muka gano kowane lokaci? Saboda cewa ta yi in ya shiga gida. Don haka shiga Annabi gida kowane lokaci ne, yana iya shiga da safe, da rana, da dare, depending on convenience nashi. Haka ne. To don haka kaga wannan hadisi ya nuna mana ba wai kai lokacin sallah ba, a kowane lokaci. Wa shiddatil ihtimami bihi, da tsananin kulawa da aswaki. Wa takraruhu li adami taqyidihi bi waqti salati wal wudu, da kuma mamaita yin aswaki, don aswaki bai taƙaita ba ga lokacin aralla kawai ko lokacin sallah. To ga wani hadisi shi ma. Wa an Huzaifata radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama idza qama min al-layli yashusu fahu bisiwak. Rawahu al-jama'a illa at-Tirmidhi. Hadisin Huzaifa, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An ce wannan sahabi shi kaɗai ne Annabi ya gaya ma wasu asrar. Cikin wannan asrar shine ya gaya mashi sunan munafukai da me? Da sunansu, ba wai da siffarsu ba. Kun ga a cikin Alqur'ani me aka faɗa? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To nan ai kaga siffa ce. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka me ajsamuhum, ko ba haka ba? Cikin hadisi salasun man kunna fihi, kun gane ko? Gashi nan ya ati haula bi wajhin wa haula bi wajhin, duka huskoki ne aka faɗa, siffofi ne ko? Amma shi bi a ayunihim, da sunayensu, wani dan wani nan da kake gani munafikin Allah ne, wani dan wani munafikin Allah ne. Cikin wannan shi ke nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san sahabban shi ɗaya bayan ɗaya, kuma ya san kowa abin da yake iya tolerating. Kai kana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam Inda ya gaya masa Sayyidina Umar, ai inda da dadewa su sun je lahira. Don haka Annabi ya san kowa. Ah, jama'a, da Sayyidina Umar ya zo zai musulunta, ya ce waya za a yi labarin ne ya watsu da sauri, dan shi yana ganin ma an daɗe, duk wanda ya isa ya zo ya yi challenge ɗin shi ya zo. Aka ce gaya ma Jamilu ibn Ma'mar. Ya je gaya ma Jamilu, kuma in ka ga ka ce sirri ne. To don haka kaga wannan yana nuna maka cewa Annabi ya san kowa, capacity shi da qualities ɗin shi da characteristics ɗin shi da kowa abin da zaka iya amfani da shi. Don shi ne shi mutum in yana leader, kusan ba wai don leader wai dole wai ya fi kowa ƙoƙari ba, a'a, wanda yake good leader shine wanda yake iya ya yi employing ɗin kowa, ya ba shi role ɗin da ya dace da shi. Me suka cewa? Round mina ne into the round pegs, ko kowace ƙwarya azata da ƴan uwarta. To haka ya kamata kai leader, kai shugaba, ka san wane ya dace da kaza, ya dace da kaza. To Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya tashi da dare, a cikin dare, ya shusu fahu, yana goge bakin shi, shine ya shus, shasa ya shusu, yana goge bakin shi biswaki, da aswaki. Wannan hadisi ko shi ingantacce ne, dukkan waɗannan malaman bakwai sun rawaito wannan hadisi, a sai Tirmizi kawai. Kun ga malami shida dai kawai su ne suka ruwaito shi. Shi ma akwai wasu hanyoyi da wannan hadisi ya biyo wanda a from wa'ancan, mun gane, amma dai ya ishe ka ka gano cewa wannan hadisi yana da hanyoyi da yawa, yana da kuma tawabi da shawahid. Malik cewa shausu nan shine addalku. Nan da aka ambata ashus ya shusu fahu, kalma ɗin nan shine addalku, mutum ya goge, gogewa. Walin Nisa'i an Huzaifata qala kunna nu'maru bis-siwaki idza qumna min al-layli. Akwai wata ruwaya ta Nisa'i wadda shi wata wannan ruwaya Imamun Nisa'i kawai ya kaɗe ta da ita, bayan wacce yana tarayya da su ashabu abin aljama'a ɗin. To ita ya wannan ruwaya take? Ko ita ta hanyar Huzaifa ta zo, yake cewa mun kasance ana umurtan mu da yin aswaki idan mun ka tashi a cikin dare. Su kuma sahabbai, ka san in an kace suka tashi a cikin dare, ka san abin da za su yi. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Mun gane ko? To don haka idan suka tashi sallah, suka tashi ibada, idan a gaba za mu gani nan ya ce ana umurtan mu, idan sahabi ya ce kunna nu Umar, automatically ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Kunna nu Umar, wane ne ke umarni? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min al-layli, a dare. Ashe kenan in ma mutum ya tashi abin nan a cikin dare, ko shi lokaci ne na yin aswaki, ko ta ce ai dare yayi. To ko shi wannan hadisi ingantacce ne. Al hadisu muttafaqun alaihi min hadisi Huzaifa bi lafzi kana idza qama min an-nawm yashusu fahu bis-siwaki, wa fi lafzi Muslim, wa fi lafzin li Muslim kana idza qama liyatahajjada yashusu fahu bis-siwaki. Wasta'raba واستغرب ابن منده هذه الزيادة، وقد رواها الطبراني من وجه آخر بلفظ كنا نؤمر بالسواك إذا قمنا من الليل. ورواه أيضا النسائي كما في حديث الباب، ورواه مسلم وأبو داود وابن ماجه والحاكم من حديث ابن عباس عليه وسلم قال: فلما استيقظ من منامه أتى طهوره فأخذ سواكه فاستاك. وفي رواية أبي داود التصريح بتكرار ذلك.
وفي رواية للطبراني: كان يستاك من الليل مرتين أو ثلاثة. وفي رواية له عن الفضل بن عباس: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يقوم إلى الصلاة بالليل إلا استنى. رواه أبو داود من حديث عائشة بلفظ: كان يوضع له سواكه ووضوعه، فإذا قام من الليل تخلى ثم استاك. وصححه ابن منده، ورواه ابن ماجه والطبراني من وجه آخر عن ابن أبي مليكة عنها. وصححه الحاكم وابن السكن. ورواه أبو داود عن عائشة أيضا بلفظ: كان لا يرقد من الليل ولا نهار فيستيقظ إلا تسوك قبل أن يتوضأ. وفيه علي بن زيد. Wannan jama'a hanyoyi ne daban-daban wanda wannan hadisin ya zo da shi ne muka karanta su gaba ɗaya. Wato malaman hadisi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine waɗanda suka zo 'yan baya waɗanda ba su da albarka. Wai irin wannan malaman da duk wani ilimi da ka sani na shari'a daga ilimin hadisi ya fita. Fiqh ɗin nan da kake gani daga ilimin hadisi ya fita. Duk wani abin nan a specialty na shari'a, to daga ilimin hadisi ya fita. Da abin da aka sani ilimin hadisi, sahabbai, kamar da sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan muka zo wajen Annabi muka karɓi asharu ayatin, za mu je sai mun har da ce ta, mun yi aiki da ita, sannan mu nemi Annabi ya ƙara mana. Hadisi ne an karantar da su Alƙur'ani, karantar su da Annabi zai musu bayani na ayoyi, hadisi ne, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan fiqh ya fita, daga nan ilimin tauhidi ya fita, da cewa ilimin tauhidi, yes, shine na farko, amma me sunna ce. Don haka asalin wani ɓangare na ilimi takhassus shine ilimin hadisi. Kamar sai ga wani ya zo bayan duniya wanda ko nassin ma yana mai wahalar karantawa, in zai karanta nassi sai ka kama kurakuran shi, wai shi ke magana cewa wai fa bi ayi hadisin ba da yu'minu. To ai ko alqur'anin gaba ɗaya ta hadisi ya zo, ko ba haka ba? Ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sannan duk wanda ya ce ya yi jifa da sunna, ina magana ibada? Kun gani? To don haka ku duba yadda malaman hadisi suke ƙoƙari, wai dan an kawo hadisi fa sai sun karaɗe duk hanyoyin da wannan hadisi ya zo. Wani hadisi sai ya zo ta hanya 10, wani lokaci hatta da ko da ma'anarsu iri ɗaya, wallahi saboda amana ta ilimi sai sun ba da ita. Yanzu ɗazu muke karanta wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mustabani ala ma qala aw kama qala alaihi salatu wassalam ma lam ya'taddi al-mazlum. Mun gane waɗanda suke zage-zage da juna, kowa abin da ya faɗa yana a kan shi, laysa wa balun alaihi malam ya ataddil mazlum. Ku duba malam, matuƙar wanda aka fara zagi bai yi ta'addanci ba, wannan ya ce uwarka, shi kuma ya ce uwarka ubanka, kaga ya ƙara ko? To kun ga malam ɗin da ya ataddil mazlum, to akwai ruwayar da ta zo hatta ya atadda al mazlum, har wanda aka zalunta ya wuce gona da iri. Kun ga idan ka duba generally hadisi ɗaya ne ma'ana ɗaya, amma wallahi duk da haka malaman hadisi ba su bar wannan ba, ma'anarsu ɗaya, amma sai sun karaɗe wannan domin su ba da amana ta ilimi, su ba da amana ta addini. Al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Isnadin nan da kuke ji muna karanta, an wani, an wani, an fulanin, an fulanin, wallahi daga addini ne. Ba dan an tsaya an tantance wannan hanyoyi ba, da kowa zai zo kawai ya yi shaci faɗi, ya faɗi abin da yake so. Yanzu jama'a, a wannan zamaninmu ai ya nuna mana haka.
Social media yanzu ba haka kawai wani mutum da rashin imani ba, da bai san darajar kanshi ba, shi hau social media ya yi wajen feji 10 yana sharara ƙarya, kuma duk abin da ke haɗi ƙarya ne fa. Wallahi wani sai kayi mamaki, wannan ƙarya da ya meye motive, meye ma wai motive da ya iza shi yayi wannan ƙarya? Kun san misali wani akwai political motive, akwai religious motive, akwai tribal motive, akwai this and that. To amma wani wallahi jama'a sai ka rasa wai me yasa, me zai tsinta bayan wannan. Wani saboda samun kawai trending, so called trending. Ka san yanzu wannan masu harkar social media ɗin nan sun haukata mutane. Wai mutum ya yi trending ya zama sananne ko ana mashi liking, sai ya sharara ƙarya, sai ta ɗauko wani abu controversial, ko da zai cutatar da al'umma, zai cutatar da shi. To kun ga wannan ya nuna muna da an bar addini haka sagaga, babu chain of narrators, da addinin mu yanzu sai ya zama ma kamar da Christianity ya zama, da mutum ya tashi ya kai wani abin nan kawai sai shi shara ga ƙarya. Dan shi ne kake ganin ko ɗan sufiya sun yi ƙoƙarin su shigo da wasu abubuwa ne wanda ba su cikin addini, amma saboda tsaro da Allah ya ba addinin shi, Allah ya kawo wannan hanya mutane suka yi tabanninta ta ilimin hadisi. Duk wanda ya yi ƙarya a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu za a fitar da shi. Allahu akbar. To don haka wannan hadisi dai muttafaqun alaihi, ya zo a riwayar shi ne ma ne ya gaya muna, ya zo a riwayar Muslim da lafazin kana idza qama liyatajahada liyata hajjat, ya domin ya abin nan tahajjud, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To wannan shine tahajjud, shine ƙoƙari. Kun san wannan sallar dare tana da suna da yawa. Akwai ana kiranta tahajjud, ana kiranta qiyamul layl, ana kiranta me? Tarawih. Wannan ya to cikin azumi aka yi amfani da wannan, kun gane? To amma qiyamul layl, kai da jin qiyamul layl ka san sai cikin dare, kun gane ko? Tahajjud ya fi ma'ana a cikin dare, saboda gashi ya zo a cikin Alqur'ani qarara wa minal layli. To don haka idan annabi ya tashi a cikin dare yana aswaki. To kaga ƙarin da muka samu nan tahajjud, can an ce minal layli, wani zai ce ai can in kuka duba bambancin wannan, idza qama minal layli yashusu fahu, nan zaka iya cewa minal layli in ya tashi a cikin dare ismi magana ce generally, yana yawa ya tashi a cikin dare yana son ya shiga makewayi ko yayi zikiri ko yayi wani abu. Amma nan specifically aka ce idza qama mi li tahajjud, domin yayi tahajjud ga abin da yake yi. Mun gane ko jama'a ko? To duka waɗannan malam ya ambace su, har ya kawo muna wata kissa ta kissar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan Abdullahi ibn Abbas lokacin da ya kwana ɗakin abin nan gwaggon shi ko innar shi, wan gane, tashi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, shi ma ya tashi yayi abin nan, yayi sallah. To nan dama idan za a shiga abin nan bacci, ana abin nan, ana aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan abin nan na tsarkin shi don iya buƙaci ya ce ya biyan buƙata. Kuma za a aje ma, akwai wuri specifically da ake aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aswaki, ya yi aswaki. Mun gane? To kuma akwai ruwaya ta Abu Dawud wadda ta zo da cewa Annabi a dare ma ba ma su da yake aswaki ba, wata rana yayi sau biyu har sau uku. Allahu akbar. Aswaki jama'a. Yanzu sai ka zo ga mutum malam saboda sakaci haƙoran shi gashi nan kamar haƙoran raƙumi, abin nan suna wari kamar haƙoran abin nan dabbobin nan masu cin nama. Kun san wannan dabbobin masu cin nama bakin su wari yake ƙwarin gaske, wari yake ƙwarin gaske. To wani saboda me? Saboda sauran abinci yana lallakewa, amma in kana wannan kai da kanka zaka ji wasu a bakinka, zaka ji daɗin bakinka, kana magana kana jin wani abin nan mint yana fitowa a bakinka.
To ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake abin. To duka dai shine mun ji kuma lafazin har Abu Dawud, wanda hadisin shi ma daga Sayyidatina Aisha, ana aje mashi abin tsarkin shi na arwalla da aswakin shi. Mun gane, wanda in ya shiga ya fito daga biyan buƙata kuma ya aswaki. Wannan kenan. To shine dai akwai hadisin lafazin kana la yarqudu min al-layli wala naharin. To wannan la yarqudu min al-layli wala naharin, za mu ga abin da malamai suka ce wannan ruwayar ta wala naharin akwai ƙari, bai ta inganta ba. Shine malai ce wa fil babi, kun ga wurin, wa fil babi an Ibn Umar inda Ahmad wa an Muawiyata inda at-Tabarani wa isnaduhu da'if, wa an Anas عند البيهقي وعن أبي أيوب عند أبي نعيم. قال الحافظ وكلها ضعيفة. الله أكبر. Kun ji amana ta ilimi. Akwai wasu turuq, wasu hanyoyi da wannan hadisi ya zo. Akwai hanyar da ya zo ta Abdullahi Ibn Umar. Kun ga mun ga hanyar Sayyidatina Aisha, Abdullahi ibn Abbas, Abu Huraira, ga sunan. Sai ce to akwai ruwaya da wata hanya ta da aka rubuta daga Abdullahi Ibn Umar, wadda Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi. Mun gane? Akwai kuma ruwaya ta daga Sayyidina Muawiya, wadda Imam Tabarani ya kawo shi ma a cikin Mu'jamul Kabir. Isnadin ta shi kan wannan bai inganta ba. Akwai hanya ta Anas wajen Imam al-Baihaqi ya kawo shi ma a cikin Sunan al-Kubra. Akwai ruwaya ta Abu Ayyuba al-Ansari, wanda Annabi ya sauka a gidan shi, daga shi kuma Abu Nu'aym ya fitar da ita. Kun gane? To duk waɗannan hanyoyin, wannan wanda muka bari ƙarshe ta hanyar Abdullahi Ibn Umar inda Ahmad, da Muawiya inda Tabarani, da Anas inda al-Baihaqi, da Abu Ayyuba inda Abu Nu'aym, dukkan su malaci kullaha da'ifa, dukkan wannan hanyoyin da'ifai. Alhamdulillah, muna da hanyoyi wanda suka fi wannan yawa, dukkan su wannan hadisan ya sun inganta. Amma amana ta ilimi, jama'a, sai ka kawo hanyoyi waɗanda da'ifai da kuma hanyoyi waɗanda ba su inganta ba, saboda tsare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam nan, tunda mun ji magana inganci na hadisi, dama salon shi, methodology na shi da yake yi, bayan ya gaya mana ingancin hadisi sai ya koma wajen kalmomi, ma'anar kalmomi. In akwai kalmar da tana buƙata a ƙara fitar da ita filla-filla, sai ya yi. To daga ya gama wannan, sai ya je wajen abin da ake istinbati na hadisin. To yanzu cikin wannan hadisin, kalmar da yake gani take sabuwa da ya kamata mutane su sani shine ya shusu. Tunda dai idza qama min al-layli yashusu fahu biswaki, idza kalmar sananniya ce, qama sananniya ce, min sananniya ce, al-layli sananniya ce, sananniyar kalma ce. Amma ya shusu, wani kila yau ya taɓa yin ya shusu, wani zai ce kai kamar ba Larabci ba. Fahu ai famu ne, mun gane? Bisiwaki da aswaki sananne ne. Kalmar kawai da ake cewa vocabulary a nan ko new word a nan ita ce shusu. Don haka yake gani ya kamata ya fassara mana ita. Qauluhu yashusu bi dhammil mu'jama wa bi sukunil wawi wa shasahu yashusu wa masa yamusuhu idza ghasalahu, والشوس بالفتح الغسل والتنظيف، كذا في الصحاح. وقيل الغسل، وقيل التنقية، وقيل الدلك، وقيل الإمرار على الأسنان من أسفل إلى فوق. وأكسه الخطابي فقال هو دلك الأسنان بالسواك أو الأصابع عرضا. Wannan duk magana ce ta wannan kalma guda fa. Kun san yadda derivation na kalma yake kafin a gano origin, masdar na kalma, sai an juya ta nan, an juya ta nan. Kamar da Hausa, Kaga ai kalma guda kana iya ba ta different derivation ka yadda za ta juya kai amfani da ita. Larabci ya fi Hausa lirwanta saboda ai mashi hidima. Yanzu ga Hausa kana iya cewa tafiya, yana tafiya, ya tafi, matafiyi. Kun gane ko? Sai me kuma cikin kalmar nan? Eh, sai me? Zai tafi. To mu tafi, gashi mu tafi ma na kawo ta. Mu je gaba. To ya yi tafiya. To mai tafiya, mun tafi, mun ce matafi. Kai kan kalma derivation ɗinta. To nan ga Larabci kai kan za ka samu kalma tana canzawa gwargwadon yadda Allah ya bata faɗin abin nan, saboda faɗin yare. To nan shine mala kafin abin da ya ce muna ita dai wannan yashus, za a wa kalmar shus ɗin nan damma, bi dammil mu'jama wa bi sukunil wawi, ita ma wawu ai mata a ce shu sa. Kun gane? Wa sha sahu ya shu sa, duk wannan duna zahaba ya zahabu zihaban misali. Wa ma sahu ya mu suhu idza gassalahu, idan ya wanke abu. Wa shausu, in an ka ce kalmar shausu bil fatihi da wa shinun fataha, shine ana nufin algasul wa tanzif, a wanke abu a tsarkake shi. Kaza fi siha, haka ya zo a cikin Mukhtar Siha na Imam al-Jauhari. Wakila an ce ma'anar wannan kalma ta ashus algasul shine wanke abu. Wakila an ce a tanqiya, ko shi wankewa ne fa, sai dai ana nufin min cleanness, kai cleaning ɗan abu. In kai cleaning ɗan abu ba it's not necessary ya zama da ruwa. Kun gane? Amma in ka ji algaslu, to da ruwa ne. Sai dai irin wankin nan na zamani da ake cewa dry cleaning. Amma idan ko dry cleaning ai da abin ko, amma irin wankin nan da ake na coat da na irin gayu, wando shi shekara ba a wanke shi ba. Kun san irin jeans nan da kuke gani, ai gayu da kuke ji ana cewa gayu, babu kazami kamar gaye. Dan jeans ɗin nan goge shi kawai ake yi, ya daɗe shi can a cikin abin da ke haɗuwa ga jikin shi, ƙazam ƙazam yake. Waje ne kawai za a wa abin nan, za a yi mashi buroshi sai a bubbuga shi. Kun gane? To algasul, in ka ji duk da ka ji algasul da ruwa, amma a tankiya ba lalle ba ne da ruwa, yana yiwa tsarkakewa da wani abu. To duka yana ɗaukar ma'anar shafa. Wakila an ce addalku, goga abu, a cuɗanya abu. Kun gane? Wakila an ce al'imraru alal asnani min asfali ila alfawq, shine a goga. Ku duba jama'a, Allahu akbar. Ashe ba wai ilimin zamani ne ya kawo yadda ake aswaki ba. Dokta, ko dokta ya tashi? Kun san doktoci suna cewa wai da ya kamata, the right way da ya kamata a yi aswaki shine a yi sama da ƙasa, kada a goga da faɗi haka, saboda gogawa haka da faɗi yana goge wannan gum na dasa shi. Kun gane ko? Sai ya zama haƙoran mutum suna yi suna buɗewa har a kai inda kawai mutum da sunan abin nan kawai ya goggoge gum ɗin aswakin shi a haƙoran shi. Kun gane? To nan ya ce kalmar yashusu tana ba da ma'anar yin asuwaki haka sama ƙasa, kamar da abin nan su likitoci suke ba da shawara. Sai dai Imam al-Khattabi shi ya zo a cikin littafin Alamul Hadith fi Sharh Sahih al-Bukhari cewa a'a, haka a faɗi haka, kamar dai da mafi yawa generally ake aswaki. Kun san mafi yawa generally haka ake yi da faɗi ko ba sama da ƙasa ba ko? To kaga kenan ashe ya nuna mana ana iya yi sama da ƙasa, amma idan ilimi ya tabbatar da cewa ƙila ga the best way da ya kamata a yi, ai shi da ilimi na zamani da na addini ba su cin karo, duk tare suke, sai dai in akwai inda kuskure yake, ko da ilimin nan zamani an samu kuskure, ko kuma shi wannan na addini din shi ma kila ba a rawaito shi da yake ba, ko wani abu daban, kamar da Imam Ibn Taymiyyah tabbatar da cewa ai a cikin Dar'ut Ta'arud al-Aql wan Naql cewa hankali bai taba saba ma me abin nan nassi, ko dai ya zama nassin nan ba ingantacce ne ba, ko ya zama kuma hankalin nan juyayye ne, ba tsaye hankali ba. Amma Allah shi yayi nassi, shi yayi hankali. Kun gane? To wannan yanzu ya gama gaya muna ainihin kalman nan ta shasa ya shus, ya shusu fahu, yana goge haƙoran shi. Ku duba, Allahu akbar. Waton shari'a aswaki wannan. Yanzu jama'a, ina masu magana wasu bidiyo'i, bidiyo'i na mauludi, bidiyo'i na mai jama'a? Yanzu aswaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya nuna ma jama'a shi yadda ake aswaki, sannan kai ka ce ya halatta a yi maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi bai gaya ma mutane yadda za a yi maulidi ba. Daren mauludi, Annabi bai ce daren mauludi ga wata ibada da za a yi ba. In an zo ya buɗe mauludi, Annabi ya ce bai ce ga wata ibada da za a yi ba. Kai dun Allah, da mauludi ya inganta, in har shiga har makewayi an gaya maka da kafar da zaka shiga da kafar da zaka fito, abin da zaka faɗa in ka shiga da abin da zaka faɗa in ka fita. Don Allah, irin a ce yau ibada ce maulidi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda Annabi yana son ta, kuma a ce shi kenan shari'a ta yi shiru, bata kai ma baka wa kanka adalci ba. Ga sunna, just a mere hankali, kai ka san wannan bai mayuwa. Don haka duk abin da in kana son ka gano ya inganta, ka aza shi akan skeli na shari'a. Ko ba a gaya ma ba, za ka gano cewa yadda ba. Tunda yanzu ga asuwaki, har sai da aka gaya ma asuwaki ga yadda za ka yi shi sama da ƙasa, sannan kuma kana yin gefe da gefe. Allahu akbar. Ta lokacin ma yago ma muna ƙara sababin ko. Wal hadithu yadullu ala istihbab as-siwaki عند القيام من النوم، لأنه مقتد لتغير الفم لما يتصاعد إليه من أبخرة المعدة، والسواك ينظفه، ولهذا أرشد إليه. وظاهر قوله من الليل ومن النوم العموم لجميع الأوقات. قال ابن دقيق العيد: ويحتمل أن يخص بما إذا قام إلى الصلاة. قال الحافظ: ويدل عليه رواية البخاري بلفظ إذا قام للتهجد، ولمسلم نحوه. انتهى. فيهمل المطلق على المقيد، ولكنه بعد المعرفة أن العلة التنظيف لا يتم ذلك لأنه مندوب إليه في جميع الأحوال. الله أكبر. Mala ya ce wannan hadisi yana nuni akan mustahabbancin yin asuwaki wajen tashi daga bacci. Saboda idan mutum ya tashi daga bacci, akwai yiwuwar bakin shi ya canza, saboda abinda ‘yan hanzayya shi take fitarwa na tururi. Kun san ‘yan hanzaya tana da tururi na abinci da ke canzawa tun na digestion abin nan system na mutum, nan ne wajen inda ake niƙe abinci ya je ya dawo. Don haka wannan abincin shi zai taso ga cikin abin nan bakin mutum. To don haka wannan zai canza mashi baki. To aswaki yana tsarkake wannan. Saboda haka shari'a a shari'ul Hakim ya shiryar da ya nuni na ayi wannan. To nan da aka ce wa zahir qaulihi min al-layl, nan da aka ce a dare daga bacci, yana nuna kowane lokaci, duk kowane lokaci. Amma Ibn Daqiq al-Eid, akwai wani zakakwarin malami wanda ya yi sharhin abin nan Umdatul Ahkam, abin nan, yes, Umdatul Ahkam, littafi ne mai ƙarfi wanda in baka tsaye da kafa ba baka iya gane lugashi. Ya yi lokaci da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya, amma tsaran malaman Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya ne. Da bahambale ne, sorry, Ba Hanafi ne ya dawo mazhabin Shafi'iyya, malami ne zakakuri, waton Allah ya hore mai usulul fiqh. Ibn Daqiq al-Eid, Imam al-Ahkam kenan nashi, ya ce ana iya ɗaukar wannan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi a cikin dare, to nan sai mu ɗauki kalmar cikin dare generally. To yanzu ga wata ruwaya ta zo ta ce muna a lokacin da zai tahajjud, kenan a cikin dare lokacin me? Tahajjud. Yace wannan ita ce ka'ida ta shari'a. Once aka samu magana general, aka samu wata wadda ke specific, to za a ɗauki wannan general ɗin aza cikin specific, sai ta yi mi, ta ba da specification nata. Haka ka'ida take. Yanzu zan baku misali. Idan muka ce nan misali nan masallacin, shugaba ya shigo abin nan masallacin Bega. Nan masallacin Bega yana iya yiwa nan cikin ƙwaryar masallaci, yana iya yiwa wajen masallaci, ko ba haka ba? Ai yana can masallacin Bega yanzu haka, amma not necessarily ƙwaryar masallaci. Kun ji magana ta farko? To sai muka samu wani wanda ya ce ai yanzu haka shugaba yana ofis ɗin shi a masallacin Bega. Jama'a, akwai contradiction wajen wannan magana? Babu. An ka ce masallacin Bega is am da office da ko ina, wannan complex ana kira ne masallaci misali, ko ba haka ba? Amma lokacin da wance ce office ɗin shi, sai mu ɗauka eh, ya zo wannan complex, wannan farfajiya, amma a inda ake magana specifically, ina ake nufi? Office ɗin shi. To don haka yanzu da aka ce nan Annabi in ya tashi a cikin dare is general, cikin dare in ya tashi yana yiwa abin nan toilet zai shiga, yana yiwa wani abu zai, yana yiwa wani abu zai. To ga wata ruwaya wadda ta ce muna in ya tashi da niyyar yin tahajjud. Wacce ce specific a nan? Don dare na cikin tahajjud. Kun gane? To shine ya ce haka ya kamata ga ka'ida ta shari'a. Amma sai ya kawo muna wani abu na usulul fiqh wanda malamai suke da ƙoƙari akai, wanda cewa ai ana khassasi general ga illa. Sai ce duk da cewa ga illar da ta tashi, amma idan muka duba illar da ake so ta yin aswaki shine tsarkake baki. Don haka ba za mu khassase yin aswakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai lokacin da zai sallah ba, za mu ce a kowane lokaci na dare. Kun gane abin da yake nufi? Inda za mu bi general yadda ka'ida take da malami suke al'umum a abin nan yuqayyad, kun gane ko? Al-mutlaq, kun gane ko? Ana taƙayyidin shi. To haka ya kamata. Amma dai miye illa da tassa ake son a yi aswaki shine me? Tsarkake baki. To kada mu khassase shi mu ce lokacin tahajjud, a'a, mu ce kowane lokaci, shi yafi dacewa da ruhun shari'a. Kun gane ma'ana wannan kenan. To sai hadisi na ƙarshe a wannan babi, ko shi na Ummul Mu'minin Aisha. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama كان لا يرقد ليلا ولا نهارا فيستيقظ إلا تسوك. رواه أحمد وأبو داود، حسن دون قوله دون النهار. الحديث أخرجه أيضا ابن أبي شيبة، وقد تقدم الكلام عليه وعلى فقهه في الذي قبله. Wannan mala yake cewa har wayo daga Ummul Mu'minin Aisha, ai Sayyidatina Aisha dole ta sani. Kuma wannan shi yasa an ruwaito cikin a cewa Sayyidatina Aisha tana cikin mutane masu yawan aswaki ƙwaran gaske. Ummul Mu'minin Aisha ko yoshi gane ta da aswaki, dan shi ne ko lokacin da akwai sunnar da mutanenka sahabbanka suka yi missing.
Ya duba, ya tambaye, suka ce mashi, ga wata aka ce so suka tambaye, to mu dai in akwai abin da ba mu yi ba, duk abin da muke yi na ibada babu abin da muka bari, in akwai shi ana ganin aswaki ne ba a yi ba. Aka kakkaryo aswaki aka yi, sai gashi suna gamawa su aka koma filin daga aka gwabza, Allah ya ba su nasara aka yi. To don haka ka san aswaki ba ƙaramin ba sunna ce, ya zo a cikin asar cewa cikin sunna annabawa aswaki yana ci. Haka mu addinin mu addini ne na tsafta da turare da ka sani da wanka. Ka duba yanzu wanka abin nan bai kamata ga mutum ya yi sati ɗaya. Ku duba irin a wato irin temperature, sorry, irin environment na ƙasashen Laraba da babu isasshen ruwa, amma aka hana kada mutum ya wuce kwana kaza bai wanka ba. Aƙalla in mutum ya tara da iyalin shi ya yi wanka, in ya yi kaza ya yi wanka, sannan gaba ɗaya ne kana cikin tsarki. Last week wani ban Allah ya zo daga America, ɗan Kano ne, tun fiye da shekara 40 yake America. Ke cewa wani bature yake tambaya, wai ya aka yi kullum ku kuna ta wanke jikinku? Kun gane ko? Kun san su tura ba ruwansu, kuma su ba wai tambaya ce ta renin wayo ba. In ka ga ta renin wayo ga addini da ta'addanci, dan Afirka ne. Amma shi bature ya tambaye ka, son yaka ya gane. In kuma ka iya convincing din shi, Allah ya nufe shi da rabo, sai ya musulunta. Na shi da ma bai dan renin wayo ba. Ya ce ma ai ka ji kaza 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 kaza, ya biyo mashi irin yadda suke ganewa. Sai ce mai, "Give me more," ƙara mai. Kun gane ko? Shi a ƙara mashi. To inda arne ne, musamman irin na Najeriya, kana faɗi yana abin ne, yana cewa na lie, na lie. Kun gane? Amma shi bature yana cewa, "Give me more," ƙara mai. Kun gani? To wannan kenan. To aswaki cikin ayyukan da annabi ya ƙarshe a rayuwar shi kafin ya haɗu da ubangijin shi shine aswaki. Ga wata maruwa aka cewa yana gamawa ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la." To wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawuda. Sai dai lafazin da aka ce nan in ya kwanta, annabi bai kwantawa, sawa'an kwanciya ce ta dare ko ta rana, ya tashi sai ya yi aswaki. Ruwaya mafi inganci wadda ta inganta shine abin kwantawa ta dare. Ku duba amana ta ilimi da malamai suka abin nan. Amma ko da ta rana ɗin bata inganta ba, lafazin na rana bai inganta ba, ai kada ku manta muna da ruwaya wadda ma muka fara, annabi yana aswaki wajen me? Wajen kowace aralla, wajen kowace sallah. Don haka kai kan generally babu wani lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam bai aswaki. Wannan kenan. To wannan hadisi Ibn Abi Shaiba ya fitar da shi. A wannan Ibn Abi Shaiba sahibul musannaf, mun gane. Kuma magana ta gabata na bayani akan wannan hadisi da kuma fiqihin hadisi ɗin nan kafin wannan hadisin, na cewa ga abin da ake nufi. To wannan shine ƙarshen wannan babi na ɗaya a ƙarƙashin aswaki da sunanul fitra. Yanzu in Allah ya ja kwanan mu da iko, za mu shiga babi na biyu, shi ma akan aswaki. Kun gane ko? Lokacin da mutum zai aswaki, shin aswaki dole sai an yi da wani ko brush ko kuma wani stick, wani abin nan icce? Kun gane ko? Ko kuma abin nan naka ya tsanka kawai zai isa? To za mu gani insha Allah a karatunmu na gaba. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shaykhana.